Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 67. Domin jiya a wannan rana sun nemi yafiyar juna, sun ba wa junansu haƙuri tare da alƙawura kala-kala. Domin Imran, Janet kawai ya kurawa ido. Har sai da ta ji kunya ta rufe idon tana, "Kai yaya, don Allah ka daina kallo na." Rubo hannunta ya zuwa jikinsa lokacin kallon ta yake ce, "Jannati, ina son ki sosai. Na sha wahala na rashin ki. Na kwana da yawa ina jinyar zuciyata da gangan jikina. Don Allah Jannati, kar ki sake yin nisa da ni. Babbar illa ce a rayuwata." Ya faɗa yana kallon ta kamar zai yi kuka. "Ba zan sake ba yaya, ba zan kuma ba, ka yi haƙuri. Ka ci gaba da min addu'a Allah ya sassauta min abin da nake ji a zuciyata." Ta faɗa idanuwanta na karuwa kamar za ta yi kuka. "Kar ki yi kuka Jannati. Babu lokacin da zan kai goshi na ƙasa na ɗago ban miki addu'a ba Jannat. Kishin ki ya saka kika nisan da kanki da ni, kuma ba na jin daɗin hakan ko kaɗan. Ban taɓa jin haushin ki ba, na san da abin da kike akan soyayya ta kike Jannati. Ina fatan kin yafe min abubuwan da suka faru a baya. Komai ya wuce yayi, ni ma ka yafe min. Sannan in wani lokacin kishi na ya motsa, kar ka watsar da ni, kaga ba ni da lafiya." "Ba zan taɓa watsar da ke ba Jannat, ke ɗin jini na ce, ke ɗin zuciyata ce, gangar jiki na ce, ruhi na ce. Ina son ki Jannati, ina mutuwar son ki, kar ki kuma gudu na dan Allah, ki zauna tare da ni. Sake riƙe shi ta yi cike da farin ciki yana ratsa zuciyarta kamar za ta yi kuka. Sai yanzu ta gano kuskurenta da ake faɗa mata. Ɗago ta duk da duhun ɗakin baya ganin fuskarta. Ya ce, "Kina so na har yanzu Jannati?" Ɗaga mishi kai ta yi ta ce, "Ina son ka babe love, ina ƙaunar ka, da son ka zan mutu, da shi Allah zai tashe ni. Fata na mu rayu tare a aljanna. Kishin ka ne yake mun yawa kake ganin kamar na daina son ka yayana. Ina son ka wallahi har gobe da jibi." Cike da farin ciki ya ce, "Alhamdulillah, ki yafe mun Jannat, ni ma ka yafe mun yayana." Kura mata ido ya sake yi yana sauke ajiyar zuciya. Yana son Jannat matuƙar so. Kwanakin nan da ya babu ita, Allah kaɗai san kalar yanayin da ya shiga, shi kaɗai san abin da yake ji. Dalilin da ya sake tabbatar kansa in babu Jannat a rayuwarsa zai sha matuƙar wahala. Washe gari ba su tashi da wuri ba, domin bacci suka sha sosai. Sai wajen 10 na safiya shi ma Jannat ce ta riga shi tashi. Ganin bacci yake sosai suka bata tashe shi ba. Ta je ta wanka da sauri da sauri, ta gyara gidan, ta fara haɗa abin karyawa. Wayarsa da take a falo ta ji tana ƙara, ta ƙarasa ta duba. Ta ga sunan Mufida ne yake yawo. Bata ɗauka ba ta ajiye, ta koma ta ci gaba da abin da take. Tana yi tana murmushi idan ta tuna yanayin da suka kasance na jiya. Ruwan wanka ta dafa mashi ta je ta juye, bai sani ba yana bacci. Ta dawo ta ci gaba da aikinta duk da tana son ita ma ta koma baccin. Sai kusan 11 sannan ta ji motsin shi daga bayanta. Turarensa da ta shaƙa ta gane shi ta ce, "Yayana," ta faɗa a hankali. Ɗora kansa ya kafaɗarta, bai yi magana ba. Ya ce, "My honey," ya faɗa a cikin kunnenta yana jin sunan da wani irin salo. "My honey," ta maimaita domin sunan jiya ya fara kiranta da shi. Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Bata iya amsa ba sai lumshe ido da ta, amma bata ce komai ba. "My honey, me kike yi haka ne?" Sake faɗa lokacin da ya kai kallonsa kan kayan karin. "Kayan karyawa," ta ba shi amsa ta taƙaice. "Me yasa zaki wahalar da kanki? Me yasa baki kwance kikin huta ba?" A shagwaba ta ce, "Kai ya to idan ban maka abin karya ba wa zan wa? Ba na so ka tashi da yunwa," ta faɗa cike da shagwaba. "To me ma na tashi da yunwa Jannatin da dai kina tare da ni? In dai kina kusa da ni to na san ba zan ji wata yunwa ba. To dan Allah ka je ka shirya, ko ti ne ka zo ka sha kaji." "To na ji yayi, rana ta yi, ka je ka dubo Mufida, kalli fa yanda rana ta yi, kuma na ga ta kira ka ɗazu." Numfashin da yake bakin sa ya fesar, ya ƙara kallonta yana riƙe hannayenta.
Please yaya, ka je ka dubo ta, ta sake faɗa da damuwa, don in ita ce yayin yi mata haka za ta iya yin hauka. Kina so na je? Ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Ɗaga mushi kai ta yi alamun i. Ya ce, to me zaki mani idan kina so na je? Yaya, kin ga yayo, please. Ki faɗa yaya, dan Allah ka je ka dawo. To zan je, ai na ce miki zan je. To amma me zaki mini? Ki zo ki raka ni ko kuma mu je ki mini wanka in dai kina so mu je. Yaya, ba kwazancin wasa wani, dan Allah kai tafiyar ka, in ka dawo ma me sai ka faɗa ai maka. Shiru ta mishi daga ƙarshe yana ta surutun sa shi kaɗai. Har ya gaji ya ce, to shikenan na tafi. Ta ce, sai ka dawo. Wayar sai ya ɗauka ya fita daga gidan. Da kallo ta bi shi tana murmushi tana girgiza kai. Sai a jiya ta gano kuskuren da ake faɗa mata na laifinta ne da ta watsar da shi, shi yasa ta yi ɗamarar riƙe mijinta hannu biyu. Lokacin da ya shigo tana wanke banɗaki ta fito, ya yau dai babu aiki kenan ko? Zama ya sanya ya ce, yau kuwa nake da aiki mai yawan gaske ma. Maza da tebur ɗin gaban sa ta ce, yanzu za ka tafi kenan? In je ina wai? Na ji ka ce akwai aiki. Aiki na ya a gidan nan zan yi shi yau, ban taɓa gani ka yi aiki a gida ba fa yaya. Murmushi ya ce, za ki gani yau kan mai wani. Wa wannan mai wani da ka sa mini ya fa? Jannat, duk sunan da zan sa miki sai dai kawai ya kamanta, amma duk sunan da zan saka miki bai kai yanda nake fatan shi a zuciya ba. Mai wani ma wannan da nake gaya miki maneji ne kawai. Dan na rasa sunan da ya fi dacewa da ke. Kawar da fuska ta yi bata ce komai ba, shi ma ganin hakan ya saka shi murmushi, suka fara karyawa cike da nishaɗi da soyayya. A wannan rana dai haka suka lalace a soyayya, duk yanda Jannat ta yi ta kora shi ya je aiki kasawa ta, amma ta ƙyale shi ta biye mishi. Domin kuwa ko kicin ɗin tare suka shiga, tana yin girki yana taya ta. Kwana biyun da ya a wajen Jannat, ita kanta ta san ita ce tauraruwar zuciyar Imran. Dan tabbas mantawa yake da Mufida, baya nuna mata hakan ne. Amma ita ta fahimta. Ranar da zai bar ɗakin ta da safe suka yi kyakkyawar sallama kafin ya tafi ofis. Da ya dawo kuma Mufida ce za ta karɓi mijinta. Haka zaman nasu ya ci gaba da kasancewa cikin zaman lafiya da tattalin juna. Jannat ta dage ta tana kuma shan rubutun da Abba yake bata. Cikin ikon Allah kashi mai yawa ya ragu daga cikin kishin da take a zuciyarta, sai wanda ba a rasa ba. Jannat sun fara jaraba gabaki ɗaya hankalinta baya jikinta. Karatu kawai take, shi ma kuma bai cika takura ta ba, sai yake barinta ta samu lokacin karatun. Dan ajin ƙarshe za ta tafi. A cikin kwanakin Mufida ta je gidan iyayenta, sun yi matuƙar farin cikin ganin 'yarsu shar da ita. Hakan ya nuna musu tana cikin kwanciyar hankali. Hakan ya saka su farin ciki sosai ma kuwa. Mufida ta san Imran ya fi son Jannat. Wannan ko ba a faɗa ba ta sani, saboda ko Jannat ce za ta karɓi girki tana ganin walwalarsa na ƙaruwa. Haka zai ci rawar jiki, ba ta bari hakan ya tasiri a ranta. A ɓangaren Imran, damuwarsa biyu ce a zamantakewarsa da matansa. Jannat kishi, Mufida kuma bata iya abinci ba. Mafi yawan lokaci ranar girkinta da yunwa yake zama, saboda ko giyar wake sha ba zai tunkari Jannat ya ce ta bashi abinci ba, dan ya san ba za ta bayar ba. Shi yasa yakan sha ti kawai ya kwanta. Shi ne kawai kalubalen da yake fuskanta a zamantakewarsa da matansa. Dama kuma ya san dole ya fuskanci wani abun a rayuwar aure. Amma ɓangaren aikinsa sai samun barka. Arziki ta inda bai yi tunani ba zuwa masa yake. Shi yasa ya ƙara yin kyau da haske. Iyayensa ma ya dinga jika su da abubuwa na more rayuwa, na ci da na alatu. Har AC ya saya aka saka gidan Jannat, don gidan Mufida akwai. Iyayenta sun saka mata, shine shi ma ya saka wa Jannat. Sati 2 Jannat ta gama jaraba ta da gida zaman hutu kafin su koma. A cikin kwanakin ta je gida da gidajen 'yan uwa ziyara. Ranar Lahadi ta kama babu aiki kuma girkin Mufida ne. Da yamma Jannat tana zaune tana chatting ya shigo da sallama. Amsawa ta ce, baby love, barka da zuwa. Murmushi ya mata tare da ƙarasa inda yake zauna ya kamo hannayenta. Ya ce, mai wani me kika yi ne? Me kike yi ne? Chatting ta bashi amsa a taƙaice. Zan iya neman wata alfarma a wajenki?
Umarni ne naka, babu alfarma, ya faɗi ina jin ka. Murmushi ya yi ya ce, na gode Jannati, Mufida ce ba ta jin daɗi, shine ce ko zan samu ki je ki duba ta please? Haba yaya, cewa za ka yi tashi mu je ki duba Mufida, sai ka ce mun wani dan Allah, ta faɗa a shagwabe kamar za ta yi masa kuka. Murmushi ya yi ya riƙe kuma ta ya ce, ina son ki sosai mai wani, tashi mu je. Miƙewa ta ta shiga ɗaki ta ɗauki hijabi ta saka suka fito zuwa gidan Mufida. Sau ɗaya Jannat ta taɓa shiga gidan, shi ma kuma da daddare ne ya ce ta zo su je. Daga nan bata ƙara shiga ba. A falo suka zauna, Mufida na kwance akan kujera, jikinta duk ya mutu. Jannat ce ta zauna kusa da ita ce, sannu Mufida. Miƙewa zaune ce ta ce, yauwa Jannat, me yake damun ki haka? Amai nake yi ga zazzaɓi sai kuma ciwon mara. Girgiza kai Jannat ta ce, tunda kika zo gidan nan kin yi period? Girgiza kai Mufida ta alamun a'a. Sannan Jannat ta ce, na ga hannunki. Mika mata hannunta ta Jannat ta kalli tafin hannunta kamar mai nazarin wani abun. Kafin ta kalli Imran ta ce, Baby ku je asibiti ko lab da yake kusa a yi mata test. Sai an yi test zaki bata, amma sai an yi test ki bata magani kawai. Murmushi ta ce, a'a yaya, gwara ku je, yanayin ta ya nuna kamar fa tana da ciki. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Waro idanuwa Imran ya ce, me? Zainab ta girgiza mishi kai ta ce, in ku je asibiti a yi mata test a tabbatar a kuma san kwanakinsa. Amma na tabbata ka kusa zama daddy, congratulations, ta faɗa tana miƙa mishi hannu alamun su gaisa. No honey, ki bar wannan wasan da Allah, ya faɗa yana kallon ta. Shikenan yaya, ba ko wasa nake ba, wallahi da gaske nake, amma ku je asibiti a yi test. Za ka zo ka bani labari, sai kun dawo. Tana faɗa ta fita daga falon da saurin gaske. Kirjinta na wani irin buga da sauri, hakan ya sa ta dafe saitin zuciyarta. Tana haki ta shiga falon gidan ta ƙara safi da sauri ta ɗauki ruwa tana sha tare da jika fuskar da saboda zafin da take ji yana taso mata. Daga zuciyarta yana shiga har cikin fatar jikinta. Cire hijabin ta ta zauna a kan kujera, numfashinta yana sama da ƙasa. Ta dafe kanta da duka hannayenta cikin rashin sanin abin da za ta yi. Hawaye ne suka fara saukowa daga idanuwanta. Wani yana bin wani, zafin kishin da ta jima tana dannewa ya fara tasowa yana ƙoƙarin tarwatsa mata ƙwaƙwalwarta. Ba shakka Mufida ta gama sanin kowane sirrin mijinta wanda a baya ita kaɗai ta sani, tun da gashi har tana da ciki. Janar, me kike yi haka? Ta faɗa a bayyane tana zame ɗan kwalin kanta. Muryar ta har rawa take yi. Ba ta san adadin lokacin da ta ɗauka haka ba sai kiran sallar magariba ta ji. Ta miƙe da ƙyar, kanta yana sara mata. Ta dafe ta shiga ɗaki. Alwala ce ta fito ta sallah, bayan ta yi ta miƙe ta karasa inda madubin ɗakin yake da niyyar shan magani. Ta ɗauko maganin kenan ta hango shigowar Imran ta madubi, kafin ta juyo ya ƙaraso ya rungume ta ta baya. Daga ta sama yana juya ta a tsakiyar ɗakin cikin zallar farin ciki da nishaɗi wanda fuskarsa ya nuna haka. Kanta da dafe, maganin hannunta ya subuce ya faɗi. Da ƙyar ta iya cewa, ya ka bari please kaina, ta faɗa muryar ta a shaƙe. Sauke ta ya riƙe kafaɗinta yana dariya cikin farin ciki ya ce, mai wani hasashen ki ya zama gaskiya, Mufida tana da ciki na sati 4. Jannat, ina farin ciki, ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta kaɗan ta ce, ba na faɗa maka dama ciki ne da ita ba? Allah ya inganta ya sauke ta lafiya. Ta faɗa tana sunkuya tana ɗaukan maganin da ya faɗi. Amin Jannat, na kasa yarda wai zan samu ɗa ko ƴa nan da wasu watanni. Mai wani ji nake kamar ba ni ba, ko dai mafarki nake? Kallonsa ce ta saki murmushin da bata san ma'anarsa ba. Ta ce, ba mafarki kake ba ya, gaskiya ne, ka kusa zama baba. Ina taya ka murna. Ta kuma faɗa tare da juyawa tana lumshe ido. Ta miƙa masa hannu alamun su gaisa. Gaisawa suka yana girgiza hannunta kafin ya ja ta ya rungume ta. Yana faɗin, ina cikin farin ciki sosai Jannati. Allah na gode maka. Idanuwanta ne suka ciko da sabuwar kwalla, ta share ta ce, ni ma ina taya ka murna yaya. Ina cikin farin ciki, yaya na zai samu baby, ina murna sosai. Ta faɗa tana riƙe shi a jikinta, kuka na son ƙwace mata. Amma tana ƙoƙarin danne hakan. Ina son ki sosai, ina son ki sosai, ya faɗa muryarsa cike da karsashi. Ita ma ta amsa mishi amma muryarta tana rawa sosai. Janye jikinta daga nasa ta dafe kai ta ce, ya kaina na ciwo, bari na sha magani. Sani ciwon kan ne kawai yake damun ki? Kai ta ɗaga mishi alamun i.
Zaunar da ita a bakin gadon, ya ɗauki magani ya ɓallon mata, ya fita ya kawo mata ruwa, ya sa mata a baki, ba ta ruwan ta sha, koma gefe. Yana riƙe da hannayenta yana kallon fuskarta don ya fahimci yanayinta sarai. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.